بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 8 ko ga watan Rabiul Awwal, haka ne? Hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya dace da 14 ga watar 10 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2021. Kamar yadda muka alkawarta tun wasu makonni masu yawa, ko in ce tun wasu watanni da suka gabata, insha Allah ta'ala a wannan wata na 10 a Gregorian calendar za mu fara karatun littafin Sahihu Muslim. Kamar yadda kuma tun wasu shekaru 2 baya muka yi alkawarin za mu fara karatu na littafin Sunan Abi Dawud. To yau da fara karatun Sunan Abi Dawud muna da wata 9 kenan ko? Muna da wata 9. So kwanakin kaman wato awanni suke tafiya. Inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Shi yasa dare da yini suna tafiya kamar kittawar, kamar kitta ashana ne yanzu. In baka yi tattali ba har lokaci ya zo ya iske maka, to a wancan lokacin sai ka ji kana nadama a lahira, kana cewa rabbi laula akhartani ila ajalin musamma, ajalin karibin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. To wannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala baya jinkirta, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Saboda haka mu yi guzuri tun kafin lokaci ya kure mana, kamar yadda wani sha'iri yake cewa tazawwat lilladhi la budda minhu fa innal mauta miqatul ibadi wa tub amma janaita wa anta hayyun satandam in rahalta bighairi zadi. Tazawwat, kayi guzuri lilladhi la budda minhu, ga abinda ka san cewa babu makawa sai ya same ka, sai ya same ni. Fa innal mauta miqatul ibad, saboda mutuwa ita ce matattara, junction na haduwa na bayin Allah. Wa tub amma janaita wa anta hayyun, ka tuba daga abin da kake aikatawa tun kana raye. Satandam in rahalta bi ghairi zadi, zaka yi nadama idan ka bari kai tafiya ba tare da guzuri ba. Ubangiji ta'ala ya farkar da mu, ya samu dace da daidai, ya bamu kuma ikon yin aiki da daidai ne. A ɗan uwa, yau karatu yau zai zame mukaddima ne Ga wannan littafi na Sahihu Muslim, wala Allah za mu yi magana dangane da guda uku. Abu na farko, za mu yi magana dangane da shakhsiya na Imamu Muslim rahmatullahi alaihi wa radiyallahu ta'ala an salaf wa khalafihim. Na biyu, watakila idan lokaci ya bayu gare mu, za mu yi magana dangane da abin da ya shafi shi littafin Sahihu Muslim ɗin. Idan kuma lokaci ya bayu gare mu, to watakila za mu shiga mukaddima na wannan littafi ɗin, amma ba mukaddima na shi Imamu Muslim ba, sai dai mukaddimatu Sahihu Muslim. Don mukaddima na Imamu Muslim da ya ce alhamdulillahi rabbil alamina wal wannan mukaddima ɗin ɗalibai za su karanta kayansu insha Allah ta'ala. Amma abin da ya shafi hadisi, to daga babu wujubin riwaya an sikat, to insha Allah ta'ala wannan zai zame shine babin karatunmu. In mun samu lokaci ko da minti 15 ne, to za mu karanta wani abu daga mukaddimatul kitab. Don wannan ana kiran shi muqaddimatu Sahihu Muslim. Jama'a mun gane ko? Kar ku ji na ce muqaddiman Imamu Muslim da kuma muqaddima na Sahihu Muslim akwai bambanci. A wajen malaman hadisi idan suka ce muqaddima na Imamu Muslim, to suna nufin wannan muqaddimatul kitab, muqaddima na da ya rubuta alhamdulillahi rabbil alamin. In kuka buɗe littafin za ku gani. Mun gane ko? Idan ya ce in aka ce kuma muqaddimatu Sahihu Muslim, to waɗannan abawab da Imam Muslim ya yi akan hadis, to waɗannan su ne muqaddima na Sahihu Muslim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dangane da karatu amana ce, kuma karantarwa amana ne. A wannan littafi, da godiyar Allah tabaraka wa ta'ala, ina da ja'iza akan karanta wannan littafi din. Na so a ce na fito da shi, sai dai cikin littattafai na da na saka yayi nisa ƙwarai. Yana da kuma cikin abu mai muhimmanci a nuna wa ɗalibai yadda ake yin karatun ɓangaren hadisi. Akwai abin da ake ce ja'iza. Ja'iza shine ma'ana ijaza, afuwan, akwai ijaza. Ijaza, malaman hadisi idan malami ya karantar da kai ko ya yadda da karatunka, yakan iya baka ijaza na kai ma idan ka samu dama kamar haka ka je ka karantar da wannan littafi. So alhamdulillahi rabbil alamin, sittu siha muna da ijazansu, muna fatar kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya mana dalili na samun kutubu tis'a ɗin gaba ɗaya. Muna faɗar wannan ne la fakhara, muna faɗan shi ne a babin at-tahaddusu bi ni'matillah. Imamu Muslim shine Muslim bin al-Hajjaj bin Muslim bin Ward bin Qushaz al-Qushairi an-Naisaburi, kamar yadda malamai suke faɗan sunan shi. Shine Muslim, ana kiran shi Abul Hussein Muslim bin al-Hajjaj. Shine Muslim ɗan Hajjaj bin Muslim, kuma ɗan Muslim, wato kakan shi ma Muslim ne sunan shi, bin Ward ɗan Ward bin Kushaz ɗan Kushaz al-Kushairi mutumin Kushaira, an-Naisaburi mutumin Naisabur. Naisabur yanki ne a map na da da yake ɓangaren arewacin ƙasar Iraki. In an ce Naisabur, ɓangare ne da yake yanki na arewacin ƙasar Iraq, shine Naisabur ake ce da shi. Shine wannan babban malami da ya rubuta littafin Sahihu Muslim. An haife shi shekara 204 da hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma Imamu Muslim ya tashi a gida Na daraja da ilimi. Mahaifinsa ya kasance mutum ne wanda yake da himma ƙwarai ga abin da ya shafi tarbiya da kuma ilimi. Abin da ya shafi tarbiya, to tarbiya, in na ce tarbiya ba na usuli ba, tarbiya ma'ana tarbiya irin ta wato gina mutane, duk abin da zai gina mutane, al'umma. To a wannan lokaci baban shi a Hajjaj kenan yana da wato ƙoƙari ƙwarai akan wannan al'amari ne. Sa'anar kuma abin da ya shafi karantarwa, baban shi mai ƙoƙari ne ƙwarai. Imamu Muslim ya yi karatu ƙwarai a wajen maluma da yawa sosai, wadda malamai suke cewa malaman Imamu Muslim, ulama'uhu, malaman Imamu Muslim ba sa gaza mutum 375. Malaman Imamu Muslim ba sa gaza mutum 375. Imamu Yahya bin Zakariya bin Sharafi Annawawi ya kawo a cikin littafinsa Minhaj Sharhu Sahih Muslim, ya kawo malamai guda 212 da 15. Idan masu kyamara za su iya gani, za su ga ya kawo malamai, sai da ya kawo malamai 215 waɗanda suka yi karatu a gujar wadda Imamu Muslim ya yi karatu a gabansu. So waɗannan akwai maluma da yawa da suka rubuta rubutu su kutum da guda akan maluman Imamu Muslim rahmatullahi alaihi. Kuma abinda zai nuna maka kenan, lallai ba wai malami ɗaya ake yin karatu a gaban shi ba. Duk lokaci da ka saya a wajen malami guda ɗaya, to ko ka zame ɗalibun muqallad, ko ka zame ɗalibun wato gairu munbasit, sai ka zamanto ɗalibi ne wanda yake wato muqallidi. Muqallidi shine duk abin da malam yayi shine zaka yi. Ina fatar mun gane. Malam yana kan kuskure ko kai yana kan daidai, zaka zamanto kayi riko da abun da malaminka yake yi. Da yana kan daidai ko baya kan daidai. A duk duniya kuwa mutum ɗaya ne wanda aka yarda ya ce ba na ga wane na yana yi shi yasa nake yi, shi ne wato 'ya'yan annabawa. Haka malamai suka ce. Suka ce banda ɗan annabi babu wanda aka yarda ya ce ba na ga babana yana yi shi yasa nake yi. Shi in ya faɗi haka yana da hujja. In kuka dubi suratu Yusuf alayhi salam, haka nan Annabi Yusuf alayhi salam ya faɗa, millata aba'i Ibrahim, ko ina kan tafarkin mahaifina Annabi Ibrahim alayhi salam da Ishaq da Yaqub. Imam Muslim ya yi tafiye-tafiye sosai a wasu garuruwa saboda neman ilimi. Ya yi a kasansa Naisabur, ya yi karatu a gaban maluma masu yawar gaske. Sanar ya tafi ƙasar Hijaz da Madina da Makka, ya yi karatu a gwajar maluma da ba zai yi ba lokaci ya ba mu dama gwajar mu ambata maluma da ya karatu a gabansu. Amma waɗannan ƙasashe ɗin, don kasan wani ƙasashe ne Imamu Muslim ya yi tafiya zuwa gare su. Sanar kuma a cikin isnadi, idan muna karatun isnadin, tunda muna tarjama
a cikin isnadi, in muna karatu, to za mu ce wajen malaminsa na kasa kaza. In muka ce kasa kaza, sai ka tuna a tarjamansa mun faɗi cewa ya je kasa kaza ya yi karatu. Mun ce ya je Naisabur, ya je Hijaz, ya je Madina, ya je Makka. Yanzu muna da ƙasashe guda huɗu da ya je. Ya je ƙasar Iraq, ya yi karatu a shekara ta ya yi shekara 4 a ƙasar Iraq. Ya je har sau huɗu, afuwan, ƙasar Iraq yana yin karatu. Mun ce kuma Iraq yana daura da kasansu. Ya je kasan Busra, ya je ya yi karatu a shekara ta 286, a karshe-karshe rayuwansa kenan. Sa'annar Daga Busuran ne ya wuce zuwa ƙasar Kufa, ya je ya yi karatu a ƙasar Kufa. A kafin nan haka nan ya koma kasan Balq. Balq ya je ya yi karatu a wannan kasan. Daga Busra ya je Balq, ya sake komawa Kufa, daga Kufan kuma ya sake komawa Balq, kamar yadda malamai suka ambata haka a cikin laburburansu. A ƙasar Kufa Imamu Muslim ya yi karatu mai yawar gaske, ya yi karatu a gujen maluma waɗanda la tu'addu wa la tuhsa. Sanar ya je ƙasar Baghdad, ya je ya yi karatu kusan a kasan Baghdad. Malamai suka ce ba za a iya irga so nawa Imamu Muslim ya je ƙasar Baghdad ba, ya je karatu. Hakanar ya je kasan Misra, ya je ya yi karatu a shekara ta 260 da wadda ya je ya yi karatu a gwadar malami da ake ce Ahmad bin Abdulrahman Alwahbi, shekara ta wadda ya rasu shekara ta 264. Imamu Muslim bin al-Hajjaj ya tafi ƙasar Sham. Ƙasar Sham ana ce da ita Siriya yanzu. Can ƙasar Sham shi ma ya je ya yi karatu. Sanar ya tafi Rayi, ya je ya yi karatu a Rayi. Muna yawan ambaton wannan ƙasashe ɗin a lokaci da muke yin karatu na littafin Sahihu, littafin Sunan Abi Dawud. Waɗannan su ne ƙasashe da mukan iya ambatawa wadda Imamu Muslim rahmatullahi alaihi ya je karatu a waɗannan ƙasashe ɗin. To Imam Muslim ya yi karatu a wajen maluma masu yawar gaske, wadda mun ambaci, mun faɗi maluma da ya yi karatu a gwajensu ba za su gaza mutum 375 ba. To daga cikin maluma da ya yi karatu a gwajensu, akwai maluma da ya yi karatu a gwajensu amma bai yi riwaya, ma'ana bai saka riwayarsu a cikin wato littafin Sahihu Muslim ba. Jama'a mun fahimta? Malamai da ya yi karatu a gwajensu amma bai rubuta riwayarsu a cikin Sahihu Muslim ba. Kamar misali, shahararren magana ne za ku ji ya yi karatu gwajar Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin al-Bardizba al-Bukhari al-Ju'fi rahmatullahi alaihi. Ya yi karatu gwajar Imamul Bukhari. Imamul Bukhari ya je ƙasar Naisabur a karshe-karshen rayuwarsa. To Imamu Muslim ya lazimce shi, ya yi karatu a gwajen shi, amma Imamul Bukhari, Imam Muslim bai rawaito riwaya na Imamul Bukhari a cikin littafin Sahihu Muslim ba. Jama'a muna ganewa? A cikin Sahihu Muslim ba za ka ga haddasani an Muhammad bin Ismail ba, kamar yadda za ka ga na Abu Dawud, Suleiman bin al-Ash'as as-Sijistani rahmatullahi alaihi. Ba za ka samu riwayar Bukhari a cikin littafin Imam Muslim ba. Ya yi karatu gwajar Aliyu bin Ja'ad. Aliyu bin Ja'ad bai rawaito riwayarsa ba a cikin littafin a cikin wannan littafi na Sahihu Muslim. Ya yi karatu gwajar malamin Imamul Bukhari Aliyu bin al-Madini, amma bai rawaito riwayar Aliyu bin al-Madini a cikin littafinsa na Sahihu Muslim ba. Ya yi karatu gwajar Muhammad bin Yahya az-Zuhali, shi ma bai rawaito riwayarsa a cikin littafin Sahihu Muslim ba. Waɗannan su ne wadda nakan iya tunawa wadda Imam Muslim bai kawo riwayarsu ba. To malamai rahmatullahi alaihim sun yi magana ƙwarai dangane da Imamu Muslim, sana'ul ulama alai, malamai Suka ce, kamar yadda Ibnu Abi Hatim Arrazi yake cewa, ya ce kana sika min al-huffaz. Shi Imamu Muslim kana sika, ya kasance yana daga cikin sikat, amintattun maluma. Wa kana min al-huffaz, kuma ya kasance min al-huffaz, yana daga cikin masu ƙarfin hadda, shi Imamu Muslim a rahmatullahi alaihi. Khatibul Baghdadi a cikin littafinsa Aljami bainar rawi wa Aljami baina adabi as-sami wa rawi yana cewa ahadul a'imma, shi Imamu Muslim yana daga cikin ɗayar wato shugabannin hadisi. Ahadu a'imma min huffazil hadis, kuma yana daga cikin huffazul hadis. Hakan nar Imamu Sam'ani shi ma yana cewa ahadu a'immati duniya, Imamu Muslim ai ɗaya ne daga cikin limaman hadisi na duniya. Jama'a muna ganewa? Ina sai ku yi haƙuri, ba mamaki watakila littafin ku babu wannan ababe da nake faɗa. Ina ɗan sakulo ababen ne saboda masu bibiyar mu ta ɓangaren kafafe za su ga an yi wa karatun adalci. Don haka muka ga malumanmu rahmatullahi alaihim in za su fara karatu sai sun yi bayani dangane da waye za su karantar da littafinsa. Sanin shi Imamu Muslim ɗin zai sa ka gane kiman Sahihu Muslim ɗin. Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi, wadda ya sharha na littafin Sahih Muslim, yana cewa ahadu a alami a immati haza sha'an. Shi Imamu Muslim ɗaya ne daga cikin a alam, wato gofa tutoci na wato wannan al'amari na hadisi. Sanar wa kibarul mubrizina fi, kuma yana daga cikin manyan waɗanda suka bayyana a ɓangaren hadisi. Wa ahlul hifz wal itqan, shi Imamu Muslim yana daga cikin ma'abota ƙarfin hadda wa itqan da kuma kiyaye wato hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sanar kuma yana daga cikin waɗanda suka yi tafiya fi talabihi, gwajar wato neman ilimin hadisi, ila a'immatil aqtar, zuwa ga limamai na wato sassan duniya, wal buldan. Wa muta'arraf bihi, kuma mutum ne wadda aka san shi da wato neman ilimi din, bi takaddum fihi, da wato kusawa gaba-gaba gwajar wato neman ilimi a cikin wato bila khilafin inda ahlil hasqi wal irfan, gwajar wato malamai masu hazaka da kuma malamai masana a ɓangaren ilimi na duniya. Idan aka ce to Imamu Muslim da Imamul Bukhari, an rufe ƙofa gwajar ilimin hadisi. Jama'a mun gane? To kenar kaga yau idan mutum ka same shi yana bambami ya ce Imamul Bukhari ko Imamu Muslim wai ba su san abin da suke yi ba, sun rawaito hadisan kareraye a cikin littafin Sahih Bukhari ko Muslim, to sai ka ɗauki cewa ɗayan biyu ne: ko ka karɓi nashi Imamu Muslim da Imamul Bukhari, waɗanda waɗannan maluman gaba ɗaya da muke magana suke maganganu, aka rubuta maganganunsu wadda duniya suka yarda a matsayin su ne malamai, to dukkanin maluman nan jahilai ne, shi wannan da ya yi maganan shi ne masani. Ina fatar mun gane. To ko kuma ya zame shi wannan da ya yi wannan magana ya ce Imamul Bukhari da Imamu Muslim ba su san abin da suke yi ba, shi ne kungurumin wato gungumen jahilan jahilci wanda ya shugabanci babin jahilci. Ina fatar mun gane. Bilhak dole ne a samu ɗaya. Idan ko shi waɗannan maluma ko su waɗannan maluman su zame su ne suka jahilci ɓangaren ilimi, ko kuma shi ne ya jahilci wannan ɓangare ɗin. Ina fatar mun gane. Kun san aka ce jahilai kala uku ne.
Akwai jahilin da la yadari wa la yadiri annahu la yadiri. Shi jahili ne, bai san cewa shi ɗin ma jahili ba ne. Kaga fa zalika mayyitun fadfanuhu kawai, ko ba haka ba? La yadari wa la yadari annahu la yadari. Allah ya samu dace. To malamai dai sun yi maganganu da yawa akan Imam Muslim. Za mu iya garzayawa zuwa ga suwaye ɗaliban Imam Muslim. Imam Muslim yana da talamiz, ɗalibai, ɗaliban kuma masu yawa. A littafi da ke tare da ni, Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi ya rawaito ɗalibai waɗanda Imam Muslim suka yi riwaya daga Imam Muslim suna da yawa. Ya ce alat taksir ya kawo mutum 35 in ban manta ba, mutum 35. Ya kawo mutum 35 alal akalli waɗanda ya kawo su ne babin buga misali kawai. Ina fatar mun gane. To kuma kowane ɗaya daga cikin waɗannan mutum 35 ɗin, idan ka ji sunan shi kawai ya isa ka jijjiga ka gane cewa wanda ya karantar da wane, to shi wanen ya yake. Ina fatar mun gane. Misali yanzu idan ka zo ka samu muna karatu, sai ka ji alhamdulillah muna karanta bakin mai kyau, muna ba da fassaran daidai gwargwadon abin da Allah ya hore. To tunaninka ba zai takaitu a kanmu ba, za ka fara tunani suwaye ne malamin wannan yaro. Haka ne? Ina fatar haka ne. To kamar haka Imam Muslim, maluma da ɗalibai da suka yi karatu a gwajensa suna da yawa ƙwarai. Daga ciki akwai Aliyu bin Hassan bin Abi Isa al-Hilali. Wannan babban malami ne, wa huwa akbar minhu. Ya fi Imamu Muslim shekaru, amma ya lizimci Imamu Muslim sosai da sosai. Ya yi karatu sosai a gwajar Imam Muslim, kuma ya fa'idantu da ilimin Imam Muslim. In kana karanta hadisi za ka dinga jin sunan wannan malami ne, musamman idan da za ka shiga littafin Ibnu Kasir, irin su littafin Ibnu Jarir at-Tabari, irin su littafin Fathul Qadir na Imam Ash-Shawkani rahmatullahi alaihi, za ka ga bayanai, riwayoyi daga gwajar waɗannan maluma waɗanda su suka yi karatu a gwajar Imam Muslim rahmatullahi alaihi, kuma da maganganunsu ne ake kafa hujja a duniya. To kaga Imam Muslim ya zama hujjatun, ya zama wato shi ma wani wannan ne. Daga cikinsu akwai Muhammad bin Abdul Wahab al-Farra'i. Muhammad bin Abdul Wahab al-Farra'i shi yana daga cikin maluman Imam Muslim, amma daga baya da Allah da ya ga baiwa fatahi da Allah ya yi wa Imam Muslim, ya dawo ya ci gaba da karatu a wajen ɗalibinsa. Su na taɓa gaya muku a karatunmu na littafin Sunan Abi Dawud a Baituta, shi su magabata bambancinsu da mu, su addinin ne damuwansu, ba wai su ba darajar kawukansu ba. A'a, ba su damu da cewa wai su ne suwa ne ba, a'a, menene addini ya karu ta ɓangaren su shine damuwarsu. Shi yasa za su iya yin karatu, za su iya karantar da ɗalibi. Idan suka fahimci cewa ɗalibin nan yana da abin da su ba su da shi, za su dawo su ɗauki wannan ababe ne. A lokacin na faɗa mana cewa Imamu Malik bin Anas ya kasance yana da baffanni har guda uku. Daga cikin baffannin nan nasa dukkaninsu guda uku sun yi karantar da Imam Malik, kuma sun koma sun yi karatu a gwajensa. Shi yasa ake ce da shi Imamu Darul Hijira, Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi wa alal jami. Maluman nan suna da yawa ƙwarai. Daga ƙarshe Imam Muslim ya yi rubuce-rubuce Ba sai Sahihu Muslim ne shine littafinsa ba. Yana da littattafai manya waɗanda suke matbu da kuma waɗanda suke makhtut. Amma waɗanda suke akwai su yanzu da waɗanda babu su, watakila su ne za mu yi ishara zuwa gare su. Daga cikin matbu'at na Imam Muslim akwai littafi da ake kiran shi Al'asami wal Kuniya, Al'asami, wadda ya yi rubutu a kan sunayen malamai da kuma alkuniya na maluman hadisi. Ya zo kuma ya ware banda alkuniya kawai, ya rubuta wani littafi mai suna Asma'ur Rijal, Asma'ur Rijal, wadda wannan yana daga cikin abin da ya yi a cikin tsakiyar rayuwarsa. Lokacin da Imam Muslim ya rubuta wannan littafi, Ibnul Jauzi ya ambata wannan littafi ɗin na Al'asami, kuma hakanar cikin littafin Siyar A'lamun Nubala na Imamu Zahabi ya kawo shi a cikin juzu'i na 12, ya yi magana mai yawa akan wancan littafi na farko da muka ambata. Sanar Imamun Nawawi a cikin littafin Al-Minhaj Sharhu Sahih Muslim nashi ya ambata Asma'ur Rijal ɗin nan, Imam Muslim ya rubuta shi kuma yana nan matbu'a kamar yadda maktaba na Al-Azhariya suka buga shi. Ba zan iya tuna shekaru da aka fara buga littafin ba, amma dai na san maktaba Al-Azhari su ne farko waɗanda suka fara buga wannan littafi ɗin. Sanar akwai Al'asami wal Kuniya, shi ma wannan littafin Imam Muslim ya rubuta wannan littafi, kuma Ibnun Nadim shi ma ya yi magana a kan wannan littafi ɗin, kuma ya ce littafin yana nan kamar yadda Imamu Suyuti ya faɗa a cikin Tabaqatul Huffaz, ya kawo magana a kan wancan littafi ɗin. Sanar akwai Alkuna wal Asma. Za ku ji kamar sunayen littattafan suna kama ko? Alkuna wal Asma shine littafi na huɗu da Imam Muslim ya rubuta. In ka dubi Imamu Sam'ani wadda muka ambata shi ɗazu cikin waɗanda suka yi yabo kan Imam Muslim, a cikin littafinsa At-Takhbir juz'i na 2 ya yi magana a kan wannan rece littafi ne muhimmin jid, kuma littafi ne wadda yake bugagge. Hakanar cikin Tahzibul Asma wal Lughat na Imamun Nawawi, shi ma ya yi magana a kan wannan littafin. Hakanar Ibnu Khair shi ma ya faɗa a cikin Fihirisa ɗinsa, ya faɗi wannan littafi ɗin a cikin shafi na 212, ya ce wannan littafi muhim ne kuma Imam Muslim ne rawaito. Hakanar Imamu Zahabi cikin Siyar a Alamun Nubala juzu'i na 12, da kuma Tazkiratul Huffaz. Hakan nan Imamu Sufdi shi ma ya faɗa a cikin Alwafi. Hakan nan Imamul Alimi cikin littafin Al-Manhajul Ahmad shi ma ya yi magana a kan wannan ɗin. Saboda haka littafi ne wadda yake mai muhimmancin gaske. Sanar akwai At-Tamyiz, ya rubuta littafi At-Tamyiz. Sanar ya rubuta Aljami', ya rubuta littafin Aljami', ya rubuta littafin Rijalu Urwatu bin Zubair wa Jama'atun min at-Tabi'ina wa ghairihim. Sunan littafi ɗin Urwatu bin Zubair wa Jama'atun min at-Tabi'ina wa ghairihim. Sanar ya rubuta As-Sahih, wannan littafi da yake gabanmu, amma ba As-Sahih ya rubuta ba. Abun da ya rubuta ya ce Al-Musnadul Jami'is Sahih, haka nar Imam Muslim ya rubuta. Jama'a mun gane? Zan tambaye mu wannan na ƙarshe, littafi na takwas da na faɗa shine littafi da yake gabanmu. So kuma bashi ne, sunan nan da na faɗa bashi na baku, shi ba kara. Dan wani lokaci ɗin haka kawai cikin abin da za a iya yi ma jarabawa da shi, za a iya ce maka me sunan littafi kaza.
Allah kuwa, kuma shine iya jarabawanka. Wannan ya taɓa sawa na faɗi wani jarabawa wadda ana ɗaukan ɗalibai, sai aka tambaye ni, aka ce me na sani dangane da abin da ya shafi usulul fiqh. To da dama da Turanci ne wancan ya fara mini magana, muka yi magana, sai na ce masa to amma da wani yare zan amsa masa tambayan da ya mini? Tunda cikin abun da ya tambaye ni, ya tambaye ni ina da ina na yi karatu, na gaya masa, kuma na cikin ababe da na gaya masa, na nuna masa na fi karkata daga secondary school nawa har zuwa na je na yi NCE Arabic, na nuna masa cewa na fi karkata ta ɓangaren Larabci ne. To sai ya ce mini bi ayi lugha, ko da wani yare in amsa masa, Arabic ko Larabci ko Turanci. Saboda haka sai na koma da Larabci, sai na amsa masa abin da na sani dangane da abin da ya shafi shi usulul fiqh. Na yi masa ta'arifi kamar yadda malamai suka kasafta ta'arifin, ta'ariful idafi da kuma ta'ariful laqabi. So a wannan lokaci sai ya ce mini fi ayi kitab, a wani littafi? Dama in na je masallaci ne ina dawowa. Kar ku yi mamaki, littafin ina ji ga ɗaya shaida daga ciki, wannan yana daga ciki waɗanda suka karanta littafin a gabana, Tahaddusan bi ni'matin la fakhar, al-usul min ilmi al-usul. Ina ga kai ne ka saya mini a shekara 2000 nawa ne, ka lokacin nawa ya ɓace cikin ribibi na Usaimin fa. Sai ya tambaye ni a cikin wani littafi? Wallahi sai na ce masa fi ilmi usulul fiqhi, sai hankali na ya tafi zuwa ga wani littafi. Ya ce lil Usaimin kuma? Na ce masa eh. Sai ce mini a'a, ko dai al-usulu min ilmi usul ne. Wallahi sai kawai sai na ji kaman kunna min shoki ne a kai. Na ce masa haka ne wallahi, al-usul min ilmi usul. Sai ce mini so shikenan, barakallahu fikum. Da haka ni kuma na yi failing na wannan jaraba din. Me ya faɗar da ni? Sunan littafi. To daga lokacin yana da muhimmanci a gwajena idan za ka faɗi littafi ka kira sunan shi na yanka. Jama'a muna ganewa? Misali yanzu mafiya yawar mu za mu fi sanin littafin Riyadus Salihin, mu ce Riyadus Salihin kawai. Amma shi Yahya bin Sharafi Annawawi cewa ya yi Riyadus Salihin min kalami sayyidil mursalina. Ina fatar mun gane. To irin waɗannan suna daga cikin ababe masu muhimmanci ɗalibin ilimi ya kiyaye su. Kai da kake saurare ba dole ba ne sai ka haddace cikakken sunan littafi, amma ɗalibi da zai saya gaban mutane ya karantar, to yi ƙoƙari in zai karanta sunan littafi ya karanta hakikanin sunan littafi ɗin kuma ya haddace shi. Sanar in sunan malami, misali Muslim, Imamu Muslim kawai, to kar ka takaitu akan Imamu Muslim kawai haka. Mashhur ne da sunan nan, in an ce Imamu Muslim kowa ya sani, amma waye Imamu Muslim baka san shi ba da sunansa, sai dai ka ce Imamu Muslim kawai mai littafin Sahihu Muslim. To kaga ka bata, don ta iya yiwa a kawo Muslim bin Zaid bin Aslam. Muslim bin Zaid bin Aslam shi ma sunansa Imam Muslim ne, haka ne? Akwai watakila wadda yake da sahih shi ma daga cikin malamai, watakila sunan shi ma Muslim ne, kamar yadda Ibnul Mubarak yake kawowa. To idan har aka samu wannan, sai wani ya ce maka, misali kamar yanzu Abu Dawud, in ka ce rawahu Abu Dawud sai ka yi shiru. Wani Abu Dawud ɗaya? Abu Dawud as-Sijastani ko kuma Abu Dawud at-Tayalisi? Akwai bambanci, kuma dukkaninsu malaman hadisi ne. Ina fatar mun gane. Za ka iya samun Abu Maryam a cikin malaman hadisi, za a ce Haka Abu Maryam fi kitabihi, sai kai shiru, sai shiru. Wani Abu Maryam ne in baka sani ba? Abu Maryam akwai Yusuf ibn Kuzukhuli mai littafin Kanzul Ummal. In ka faɗe shi, in shi ne kake nufi, to malaman hadisi ba sa sallama, saboda suka ce kahatibin billail, mutum ne wanda ya tara hadisai da za su kai miliyan 2 ko 3 a cikin littafinsa. Amma shi duk wani hadisi da yake da haddasana haddasana kawai hadisi ne a wajen shi. Jama'a mun gane ko? Kaga Abu Maryam, in ka ce Abu Maryam, in ka yi shiru watakila wani ya tunanin cewa Yusuf ibn Kuzukhuli shi kake nufi. Inda Yusuf ibn Kuzukhuli ne, malama hadisi ba sa sallamawa sai sun bi diddigin hadisi din, saboda mutum ne wanda yake tattare tattare kawai. Muna fahimta ko? Allah ya sa bayana tafiya da nisa da ku ko? So wannan suna daga cikin ababe da Imam Muslim ya rubuta Al-Musnadul Jami'is Sahih. Sanar akwai at-Tabaqat. Daga baya zo yayi Tabaqatu Tabi'in. Wancan at-Tabaqat kawai ake rubuta, sanar wannan kuma Tabaqatu Tabi'ina. Tabaqatu Tabi'in ya rubuta shi ne bayan Tabaqat. Ya zo kuma ya yi Tabaqatu Ruwat. Ya zo ya yi Tabaqatu Ruwat kenan, kaga yana da salasu tabaqat. Ina fatar mun gane. Waɗannan su ne daga cikin littattafai na Imamu Muslim wadda Imam Muslim ya rubuta su, kuma littattafan suna nan a hannayen al'umma, duk da ba su yawaita ba saboda sadansu da kuma wahalansu ga ɗalibai. Mafiya yawan ɗaliban ilimi za ka ga a cikin littattafan nan guda 10 da muka ambata ko guda 11 da muka ambata, za ka ga ba zai wuci littattafai guda biyu ba ne ko uku wadda ɗaliban ilimi suke, mafiya yawan kananun ɗalibai irina, waɗanda suka mallake shi. Akwai wasu waɗanda ya rubuta su amma kusan littattafan kamar sun ɓace, sai dai idan ka je kamar library na duniya inda ake ajiye littattafai da ba a buga ba, za ka iya samun nusak wa bugu rubutun hannu na wannan littattafan, kamar Al-Mufradat wal Wuhdan. Al-Mufradat wal Wuhdan nashi ya rubuta shi, yana nan. Ko da yake wani malami daga cikin Haidarul Abadi ko Haidar Abadi, ina bibiyar littattafansa, yana magana yake cewa wannan littafin a yanzu haka, da yake yana daga cikin malaman baya, ya ce a yanzu haka an buga wannan littafi ne. Haidar Abadi babban malami ne, yana da rubuce-rubuce sosai. Ya ce tubi'a bi hazal ism, an buga wannan littafi da wannan suna na Al-Mufradat wal Wuhdan. Sanar akwai Man Laysa Lahu Illa Rawin Wahid. Imamu Muslim ya rubuta wani littafi wanda ya rawaito, ya rubuta waɗanda ba su da riwaya sai dai mutane ɗaɗɗaya, su ne ahad ko waɗanda suke da riwayatul ahad kenan. Man laysa lahu illa rawin wahid. Sanar yayi Alwuhdan ɗin shi kaɗai ya rubuta su. Har yanzu yana daga cikin littattafai da aka rasa su Al-Ikhwatu wal Akhwat nashi. Wannan littafi kwata-kwata babu shi yanzu, Al-Ikhwatu wal Akhwat. Akwai kuma Afradu Shamiyin, Afradu Shamiyin wadda ya rubuta ne akan riwaya na mutanen Sham. Hakanar Al-Aqran ɗinsa. Waɗannan littafi duka babu su yanzu. Hakan nan Ittikhabu Muslim ala Abi Ahmad al-Farra'i, Ittikhabu Muslim ala riwayati ala Abi Ahmad al-Farra'i. Sanar akwai Al-Intifa bi Uhbi Siba, wannan shi ma littafin babu su.
Da ma makamantansu. Waɗannan littattafan har at-tarikh ɗinsa ma babu shi, amma na Imam Bukhari akwai shi. Ya yi Aljami'ul Kabir alal Abwab, wadda ya kawo shi a cikin ɓangarensa a cikin littafin Sahih Muslim, insha Allah ta'ala. Waɗannan su ne abinda mukan iya mu tuna. Sa'annan Imam Muslim mazhabansa shi ma yana tafiya ne akan mazahibu ulama'il hadis, kamar yadda malamai suka ce mazhabansa mazhaba ne na ahlul hadis. In an ce mazhaban ahlul hadis, kaɗan daga cikin abin da ake nufi shine ahlul hadis su ne wanda suke kafa hujja da abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma sahha mina sunna fa huwa al-mazhab. Duk abun da ya inganta daga sunna shine mazhaba, shine fahimtansu. Ina fatar mun gane wannan. Kuma shine mafiya yawar fahimtar maluma, Allah ji kansu da rahama. Malamai sun yi rubuce-rubuce ƙwarai akan abin da ya shafi sifa na Imam Muslim. Mutum ne wanda ya kasance mai haƙuri, mai jimriya, mai yafiya, mai takasansa akan duk abin da zai faɗa. Imam Muslim za ka iya wuni da shi a cikin maganganu da zai faɗa maka nashi, da wuya ka irga kalamai guda 10 wadda duka daga gare shi ne, saboda takasansansa kar ya faɗi wasu ababe wadda ababen za su iya zamewa poison, wadda zai poisoning ɗin addini. Yana takasansa ƙwarai, rahmatullahi alaihi wa alal jami. Mutum ne mai kunya, yana da kunya ƙwarai, har ana ce da shi Muhsinu Naisabur, haka na ake kiran shi Muhsinu Naisabur. Malamai har sun ɗauki wannan tamkar kamar alkuniyan shi ne, kamar yadda Imamu Zahabi ya kawo cikin Siyaru a Alamin Nubala cikin juzu'i na 12, yake cewa tabbas wannan suna ya shahara da shi ƙwarai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kanshi da rahama, ya gafarta masa da mu baki ɗaya, ya kyautata mana makomanmu baki ɗaya. Imam Muslim ya rasu hijira na da shekara 261. Mun ce an haife shi 204, ya rasu 261. Ya rayu shekara nawa kenan? Na'am, 57. Jazakumullahu khaira. 50 da nawa? 57. Wa huwa ibnu 55 sana, ɗan shekara 55 da ya rasu. 50. To amma mu dubi abun, an ce shi Imam Muslim tuwfiya Muslim yawmul Ahad, ya rasu ranan Ahad, wa dufina yawmul Isnain, an binne shi ranar Litinin. Mun gane ko? Ya rasu ranar Lahadi, a daren Lahadi ya rasu. Ko da yake ba za a ce daren Lahadi ba a fahimtar wasu malamai, tunda dare yakan fara shiga kafin nar wato yini. Kuma sababin rasuwarsa kan hidimar addini ne. Ina fatar mun gane. Ya faɗi wani hadisi sai aka tambaye shi. To a wannan lokacin sai abun ya shige masa, sai ya samu wahami akan wannan, saboda haka sai ya shiga yana bincike akan wannan hadisi. Sai aka zo masa da masak na rutabat, ɗanyun dabinnai, sai aka ajiye masa kwando guda. To shi kasan in kana karatu kana sa hannu kana ɗaukan abu, za ka iya ɗiban quantity mai yawa na abinci ba ka sani ba. Ko da mudu ɗaya na gyaɗa aka ajiye maka, in kana karatu kana wurgawa ɗaɗɗaya a bakinka, kafin gari ya waye za ka iya cinye mudu ɗayan nan. To amma Allah ne ya fi sani me zai faru da kai in ka cinye mudu ɗaya na gyaɗa ai.
Haka ne? To yana ɗaukan dabino yana jefawa a baki, yana ci, yana haɗewa, yana jefawa. Kafin gari ya waye ya samu hadisin. Yana samun hadisin, ya sa hannu zai taɓa, sai ya ji kwando empty. Yana dubawa sai ga babu komai a kwando. Fa'alima annahu sayufariqu duniya. Kawai shi a karan kansa ya san cewa lalle zai bar duniya. Saboda me? Khadarawat ne, ababe ne ɗanyu, akwai me? Akwai chemicals da yawa a ciki. Bai jima ba kuwa, cikin mako ɗin sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Ina fatar mun gane. Saboda haka wannan shine abin da malamai suke lakazantawa. An binne shi ranar Litinin, kuma kaga Litinin yana daga cikin mafiya manyan ranaku, saboda ranar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kamar yadda hadisin Imam Muslim ɗin ya tabbatar da haka. To ya dace kuma cikin Rajab, a Rajab shekara ta 261 ya rasu. Rajab shekara ta 261 ya rasu. Mun ce kuma an haife shi 204. Ina fatar mun gane ko? An binne shi a garin Zaid, Madinatu Zaid, a cikin garin Abad, wadda yake cikin ko bayan garin Naisabur ne, ko mu ce yanzu ya shiga cikin garin Naisabur ɗin, don garin Naisabur ɗin yanzu ya riga da ya haɗe da inda aka yi masa kabari. Rahmatullahi alaihi wa radiyallahu ta'ala anhu. So ina ganin za mu karanta abin da ya saukaka, muna da mintuna kaɗan, mintuna 5. Insha Allah ta'ala za mu karanta ko da hadisi ɗaya ne ko biyu. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, tunda wannan karatun ba karatun su mulmula ba ne, in Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu ɗaura abin da ya saukaka. Littafin Sahihu Muslim ban samu ban ga lokacin, minti 5 nake gani ya rage. Kun ga magana shi idan yana fitowa baka ganin lokaci, sai ka ji tafiya yake. To insha Allah ta'ala, watakila idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu yi wani takaitaccen bayani dangane da Sahihu Muslim, ko da na minti 15 ne, sai mu ɗaura. Amma yau za mu fara karatu saboda mu samu albarkar wannan littafi ɗin. Na? Ba littafi? Baka taho da littafi ba, kai ma ka zama mai ji kenan. To mako mai zuwa insha Allah ta'ala sai a wannan. Malam ya fara babi na farko a cikin wannan littafin nashi da cewa babu wujubin riwaya, babin da ke karantar da wujubin riwaya anithikati wa tarkil kadhabin wa tahdhir min al-kadhib. Haka ne a gujenku? Babu wujubin riwaya, babin nan zai yana karantar da mu wujub, wajibcin riwaya, karɓo riwaya anithikat, daga amintattu, daga amintattu su ne athikat. Jama'a mun gane? Za ka yi karatu gwajen malami, za ka karɓo hadisi gwajen malami, to ya zame amintacce. Jama'a mun gane wannan? Watarkil kazzabin, da barin alkazzabin, makaryata. Duka wanda a ɗabi'ansa yana karya, to ba a karɓar riwaya daga gare shi. Muna ganewa? Ba a karɓar riwaya daga gare shi, saboda Annabi ya fi ƙarfin a yi masa karya. Duk abun da za ka ke buƙata na rayuwarka ta yau ko rayuwarka ta gobe, Annabi ya yi bayani. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Jama'a mun gane? Don haka la yahtaju an yunsaba ilaihi al-kadhib, baya buƙatar a danganta masa karya. Jama'a mun gane wannan? Wa tahdhiri min al-kadhib, da kuma at-tahdhir, takasansa, tsoratarwa dangane da al-kadhib, karya.
Ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana tsoratar da mu karka kuskura kai wa annabi karya. In kai wa annabi karya, daidai yake da ka saye tiketi na tafiyar ka wutar jahannama. Allah ya sare mu. Malam ya ce wa'alam, kuma ka sani, waffaqaka Allah ta'ala. Kana iya cire wannan tashdidi a ka'idar Larabci, zaka iya ce waffaqaka Allahu. Ina fatar mun gane. Ya dace a Larabci ka ce waffaqaka Allah ko ka ce waffaqaka Allah. Ina fatar mun gane. Kalmar waffaqaka Allah addu'a ne ga wanda yake karanta wannan littafi na Sahihu Muslim, kamar ni da ku kenan. Waffaqaka Allahu ta'ala, Allah ya maka katari, Allah ya dacar da kai, shine ma'anar waffaqaka Allah, daga kalmar alwifqu ne. Annal wajiba ala kulli ahadin, abinda yake dole akan kowaye, arifa tamyiza baina sahihin riwayati wa sakimaha, wadda ya san arifa, wanda ya san wato at-tamyiz, faisake bambancewa, baina sahihin riwayat, tsakanin riwaya wanda yake ingatacce, riwayoyi da suke ingatattu, wa sakimaha, da kuma waɗanda suke masu rauni. Sakim bi ma'ana da'ifaha, waɗanda suke masu rauni. Wa sikatin naqilin, da kuma siqat, amintattun waɗanda suke nakalto hadisi, waɗanda suke karɓo hadisi, laha, a gare ta, minal muttahamin, daga waɗanda ake tuhumtansu. Almuttahamin, in ka ce almuttahimin ismu fa'il, almuttahamin ismu maf'ul, waɗanda ake tuhuma. Ina fatar mun gane, mun fahimci wannan ko? Almuttahamin su ne waɗanda ake tuhumtansu daga cikin ashabul bida'a, cikin ashabul bida'a waɗanda suke masu kirkirar wani abu su sa addini, su muttaham ne. Ina fatar mun gane. Shin ana karɓar riwaya daga gare su ko ba a karɓa? Allah ya ruwiya minha, kar ya rawaito kome daga gare ta, daga gare su kuma, illa ma Arafa sihata makharijihi, face abin da ya san ingancin wato yadda aka fito da shi, wasitara fi nakilihi, wasitarati fi nakilihi, da kuma kiyayewa. Asitara daga kalmar asitir ne. Asitir wa huwa saun. Idan aka ce as-saunu wasiyana, shine wato kiyayewa. Ina fatar mun gane. In ka fassara shi da kalmar alhibs, zai ɗauki ma'anar wato in ka ce asitar wato rufewa, haka ne ko? Daga kalmar sattar kenan. Ana nufin wasiyana fi nakilihi, da kuma kiyaye wato wanda yake wato rawaito wannan hadisi din. An yattaqiya minha ma kana minha, ya kiyaye daga gare ta, ma kana minha an ahli tuham, abinda aka karɓo, abinda ya kasance daga cikin riwayoyi, an ahli tuham, daga ma'abota waɗanda ake tuhumtansu. Kuna fahimta? Ya kiyaye ma kana minha, abinda ya kasance daga cikin riwayat. Haɗin nan damir ne a'idun ilar riwayat. Ma kana minar riwayati riwayatan an ahli tuham, riwaya da aka rawaito daga waɗanda ake tuhumtansu, wal mu'anidin, da kangararrun mutane, min ahlil bid'a, daga waɗanda suke yan bid'a. To kaga a wannan gaba za ka fahimci cewa a sai hadisi ba ruwan shi da cewa za ka karatu kuma ka zamanto wanda yake kirkira. Idan ka zamanto ɗan bidi'a, to kana hannu riga da hadisi. Ko kun fahimta? To menene bidi'a? Na'am.
Malam, ashe
Gairu min gairi, aiwa, abunda aka fara shi ba a cikin musulunci ba, ya ce shine bid'a. Na menene bid'a? Waye wani? Jazakumullahu khairan wa baraka fikum. Menene bid'a? Wa alaikumus salam.
Hiya
Duk abun da aka kirkiro shi aka saka shi a addini da sunar neman lada shine tarifin ba. Barakallahu fikum wa ahsana ilaikum. Sai kuma waye? Menene bid'a har yanzu? Ka dawo? Na'am. Wannan ta'arifin lugawi ne. In ka ce bid'a sabon abu shine ta'arifin lugawi ne. Barakallahu fikum hawaltum. Ma'anar bid'a kamar yadda Imam Shatibi Abu Ishaq ya kawo a cikin littafinsa Al-I'tisam, yake cewa albid'atu tariqatun fid dini al-muqtara'a tudahi shar'iyya yuqsadu bi suluki ilaiha al-mubalagha fi ta'abbudi lillahi ta'ala. Kun ji ta'arifin albid'a? In an ce bid'a tariqatun fid din, wata hanya ce da aka kirkiro ta kuma aka sata a cikin addini, amma tudahi shar'iyya, wadda tana me? Aha, tana cin karo da shari'a. Idan bata ci karo da shari'a ba kenan kaga ba bid'a bace. Kun gane maganar? Tudahi shar'iyya yuqsadu bi suluki ilaiha, kuma ana nufi kirkirarta da aka yi da bin wannan tafarki din almubalaga fi ta'abbudi lillahi ta'ala, don akai makura gwajar bautar Allah. An kirkire ta ne ba wai domin kome ba, sai dai domin akai makura gwajar bautar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine ma'anar bidi'a. Kun gane maganar? To yanzu duk abun da za a kirkiro idan bata ci karo da shari'a ba, bidi'a ce ko ba bidi'a ba? In bata ci karo da shari'a ba, bidi'a ce ko ba bidi'a ba? Ba bidi'a ba ce? Kuma in bata ci karo da shari'a ba kuma ai dole ne akwai kari. In bata ci karo da shari'a ba kuma ba a nemi neman lada da ita ba. Yanzu da muka sa wannan karaba, da muka sa wannan kwan, ba mu ce in ta haska mu lada muke samu ba, haka ne? Masallacin nan da aka ƙawata ta, ba mu ce ka'ida ne in babu kawan nan masallan mutum baya yiwuwa ba. Duk lokaci da aka ce wannan fenti da aka yi da tiles da aka yi tiling din masallacin nan lada ake samu da shi, mu ma mun zama yan bidi'a, kuma nagartattun yan bidi'a masu lasisi. Ka kira sunanka alu sunna ko alu sunsuna, babu ruwan Allah da wannan. Kun fahimta ko? Wallahi ina faɗar wannan kullum idan na tsaya a gaban ɗalibai irin wannan, saboda mafiya yawa ɗalibai ko zubi kai wani lokacin in ya sha miya mai kyau sai ya ce ma ka yi bidiya. Kun fahimta? To saboda haka wannan shine. To wannan shine ma'anar bidi'a. Ina ga za mu cike wannan mukaddiman ko? Lokaci yayi? To naktafi bi hadha al-qadr insha Allah wa nukmil fi usbu'ina al-qadim in kutiba lana al-haya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So insha Allah ta'ala idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu ɗaura daga inda muka saya. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya abin da muka karanta ya zama hujja a gare mu ba hujja a kayan mu ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.